Akwai wani ɗan umarin uwa a comment section da ya rubuta mini a last bidiyon da na yi, ba zan ma ɗau comment ɗin shi in ba shi amsa ba. Waƙar mu da ɗan Musa a darasin rayuwa wacce na hau last, ya zo ya rubuta mini wai ɗan Musa ya fi ni iya waƙa, kaza kaza. Tabbas ɗan Musa ya fi ni iya waƙa, ni kuma na fi ɗan Musa iya rapping. Yawwa, ba ku san bambancin me rap me singing ba. Dan Musa he's a singer, while G-Fresh Al-Ameen is a rapper. Dan Musa can never ever rap like me, and I will never ever sing like Dan Musa. Shine magana, kowa da irin style, shine collaboration din. Kun gane? Shine abin da ake kira collaboration. Collabo din kenan wannan. Amma maganar rap, ni a arewa kawai ina jin dai ana ci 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 ci. Wallahi azim ba wani mai yin wani rap a arewa, ba dai wani ba. Kun gane? Ba dai wani ba. In rap za mu kara haka, ba dai wani ba. Ba rapper ba ne ni ba, I'm not into rapping business kamar lokacin da na san ya Arewa 24 ce ta fara wannan dina a duniya. Amma maganan gaskiya, in rap din za a yi, Alhaji, ko mun bala'inka, ko mun bala'inka da hasadarka, baka yi saka ji Fresh Al-Ameen yana rap ka ce wai wannan wai waye, ko ba shi da talent, ko bai iya ba, ko babu, baka isa ba, babu. So ni ba ma na ganin rapper ma gabaki ɗaya Najeriya, sai dai ko dai MI zaka ce mini ko su Jesse Jagz. Arewa, in kai maganan arewa, kaga akwai like BOC, wanda nake respecting ɗinsa, wanda is very very talented, natural talented guy, very mature flows BOC yake yi. So ni ba zan iya da rap music business ba, saboda soki burutsuna, abinda nake samu a soki burutsuna bayan da wanda mai rap. Yanzu na ce muku ku gaya mini mutum ɗaya wanda yake rap wanda zai yake da kadarar naira miliyan 50 kawai. Wane ne? Wane ne? Ga na naɗe kafa ma ina tambaye ku, wane ne yake da 50 million, kadara ta miliyan 50? Wane ne? Duka masu rap ɗin arewa babu wanda ke da miliyan 50 duka. Ina gaya muku, kai, abinda nake samu a sati 2, wani lokacin ma sati ɗaya, masu rap ɗin arewa wanda kuke ganin su ne suke rap sosai ma, he mutum ya shekara wallahi bai samu ba. Shekara guda za ka yi kafin ka samu abin da G-Fresh Al-Ameen zai generating a streaming on TikTok. Shine maganan gaskiya. So don't even come wannan kana magana da gangster fathers ne wannan. In ka magana yanzu kamar Peller, Peller manya-manyan akwai wanda kana ganin wasu manyan shegu ne a Lagos, Peller ya fi samun kuɗi. Peller ya musu ratansu da Peller ma kamar sama da ƙasa, bambancin sama da ƙasa ne, kuma kana ganin su manya ne a Nigerian music industry. Shine maganan gaskiya. Komai da lokacinsa. Allah ne ya ba mu wannan damar. Yawwa, ni in an ce maka yanzu, who is the best streamer in the northern part of Nigeria, who you gonna call? Who you gonna call? Wa za ka kira? Kuna magana wani masu jin rap, masu jin yunwa, wasu ma kwana.